Laifi Abba ya tafi da kujerar gwamnan su, shi ma ya yi wa PDP laifi, ya tafi da kujerar PDP. Idan laifi ne in cewar ya mana laifin yaƙi saurarar jama'ar da muka to da ita, to shi yanzu wace hujja yake da shi cewa ba zai koma inda ya koma ba sai ya an saurari abokan tafiyarsa? To duk irin wannan abubuwa ne da Bahaushe yake cewa wanzami baya son jarfa.
Wani zai ce to a yanzu idan kuka yi haka kamar ba ku buɗe ƙofa ba, misali a ce wanda kare na kuma ya zo ya butulce maka a siyasa haka ɗin nan, kamar yadda ake ta mai shi gwamnan na yanzu fargabar yin wannan butulci a siyasance.
A'a, ni wato wannan ba hurumi na ba ne, kuma shi gwamna shi san dalilinsa.
Tunasarwar da a yanzu kuke wa shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kan shi ma yadda ya bar PDP ya koma APC alhali yana riƙe da kujerar gwamna. Wannan tunasarwar kuma ba ta da alaka da yadda shi kamar siyasar Kwankwaso ɗin ta dame siyasar Mundubawa taku ta jihar Kano? Wannan ba raɗaɗin wannan ba ne ba, watakila wasu za su ce har yanzu dai bai sake ku ba.
A'a, wallahi wannan ba wani raɗaɗi ba ne, illa dai kawai wato yana da kyau a rayuwa ka dinga tunasarwa don saboda kada mutane su yi maka kallon yau ka ce kaza, gobe ka canza. Na tabbata mantawa, inda ya tuna da wayannan abubuwan kamar yadda na faɗa, kila da bai wannan maganganu ba, don ya tunzura magoya bayansa su kalli cewa Abba ya yi laifi.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon ministan ilimi a Najeriya, Malam Ibrahim Shekarau. Your Excellency, barka da wannan lokaci.
Malam Zaharin, barka da ina gajiya, ya iyali, an tashi lafiya?
Alhamdulillah, Your Excellency. Siyasar Kwankwasiya tana cikin wani hali kuma ana ta kallon kamar dattijai manyan 'yan siyasa irin ku, kamar me za ku ce ne dangane da abin da ke faruwa a siyasar Kwankwasiya a halin yanzu?
To, Ma Zaharaddin, duk da dai ni ba jam'iyyar Kwankwasiya nake ba ko NNPP, kuma jam'iyya ta a PDP, amma akwai wasu gaɓoɓi na saurari jawabin ɗan uwana, abokina, tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da jawabai na wasu daga cikin 'yan Kwankwasiya. A gaskiya akwai gaɓoɓi guda biyu da nake ganin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ko ya manta me aka yi a baya, ko kuma ya ɗauka mutane sun manta, ko kuma shauƙi na shugabanci ya kwashe shi. Gaɓoɓin nan guda biyu, na ji sanda yake cewa da ake raɗe raɗin Abba Kabir Yusuf gwamnan Kano zai tafi APC. Cikin jawaban Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai yake cewa ai in Abba zai yi gaskiya, an zaɓe shi a NNPP, in zai tafi APC aje musu kujerarsu sannan ya tafi. Nace Allah sarki, wato daɗin gobe saurin zuwa, Malam Zaharaddin. Sanda Rabi'u Kwankwaso yake gwamnan Kano a ƙarƙashin tutar PDP, ya ɗiba ya tafi da wannan kujera ya shiga jam'iyyar APC. Me isa bai ajiye wa PDP kujerarta ba? So ba shi da hujjar cewa Abba ya ajiye wa NNPP kujerarsa. Yadda ya ɗauki kujerar PDP ya kai ta APC, haka watakila Abba zai ɗauki kujerar NNPP ya kai ta APC. Idan laifi ne Abba zai yi akan ya tafi da kujerar NNPP, mai gidansa Rabi'u Kwankwaso shi fara wannan laifi, ya ɗau kujerar PDP ya tafi da ita APC. Na ɗaya kenan. Na biyu, na yi mamaki ƙwarai cewan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne zai ke cewa duk jam'iyyar da zai koma sai an tabbatar masa me makomar magoya bayansa da shi. Har yake lissafa yana da magoya baya a jiha kaza, a jiha kaza, a jiha kaza. Sai an tabbatar sun samu me za su samu. Ya cika zancensa da cewar shi kuma sai ya samu kujerar lamba ɗaya ko ta biyu, wato kujerar president ko ta vice president. Nan ma zan masa tuni.
Sanda muka shiga NNPP, bisa wasu dalilai muka bar APC, sai da muka zauna ni da shi, in zai tuna, mun zauna ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, ni da shi a gidansa da kuma a gidana a Kano, a gidansa na Abuja. Mun yi a rubuce na bashi cewa ga yadda za a raba mukaman takara, su ɗau kujeru kaza su ba mutanen su yi takara, su ɗau kujeru kaza ya ba mutanen mu su yi takara. Wannan mun yi shi dalla-dalla. In zai tuna, a falo na a gidana na Kano ya zo da shi da Abba Kabir da Kawu Sumaila da Rurum da Abdulsalam Comrade. An yi wannan magana, sai yake cewa a kafa kwamiti na mutum takwas. Shawarar kafa kwamiti daga gare shi take, mu ba da mutum huɗu, su ba da mutum huɗu. Sai ce ba wai maganar ma a kalli shawarwarin raba takarkaru ba. Sai ce kwamitin nan ma su kalli har yadda za a raba kujerun kwamishinoni da advisors. Aka ba da wannan kwamiti, za mu kaddamar da kwamiti, ce zai tafiya, ni in kaddamar da kwamitin nan. Mutanen da na faɗi sunayensu suna nan da ransu. Ni na kaddamar da kwamitin nan a wani guest house a Kano. Sai na ce, to ai Abba Kabir, tun da kai za ka yi takarar gwamna, kai za ka shugabanci kwamitin nan. Malam Zaharaddin, sati ɗaya muka ba su su yi wannan aiki. Sai da Abba ya ja kwamitin nan wata 3 ba su yi aikin nan ba. Muna nan sai kawai muka ga an fitar da sunayen 'yan takara gaba ɗaya. A suna na 'yan takarar nan, in ban da suna na, babu sunan kowane mutum daga cikin al'ummar mu.
To amma a wancan lokacin kamar shi Injiniya Abba ɗin kamar shi ne bai yi aikinsa ba kenan, koko dai mai gidan nasa?
To ai da yawa sai muka gamsu cewa jagoransa ne da saninsa ya ja wannan aiki. Sai a yi sati 2, 3 ba a yi mitin ba. Na nemi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ce aikin nan fa aikin sati ɗaya ne, gashi an tafi sati wata na uku. A gabana Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya buɗe wayarsa, ya kira Abba, ya buɗe speaker phone, ya ce, "Abba, yanzu wannan aikin nan sai ni da Malam Shekarau za mu zo mu koya muku aikin? Mu mun yi namu na Kano, mun ba ku aiki, sai mun zo mun nuna muku za ku yi aikin?" Lalle lalle na karɓi waya na ce, "Abba, aikin nan na sati ɗaya, yau wata 3." Ya ce ai za a gama. Muna nan sai kawai muka ga an fitar da sunayen 'yan takara gaba ɗaya, ni kaɗai ne a cikin. Ni ce a'a, ai ba zai yiwu ba. Ni nemi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso cewa wannan ba zai yiwu ba, domin dan an bani kujerar sanata ni kaɗai, wallahi gari in zama ni ba da wani mukami, amma jama'a da muke tare da su sun sami kuma kowa sun sami matsayin da idace. Wannan shine dalilin da yasa muka zauna muka kafa kwamiti a cikin al'ummar mu na mutum 30, suka zo da shawarwari cewa a bar wannan tafiya. Karatu
To amma kamar a wancan lokacin naku an zarge ku kamar da cewa kun yi gajen haƙuri da kuma raina misali abin da aka baku, kamar shi kuma yanzu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso wani abu ne daban, wasu za su ce bai kamata ku haɗa wancan lokacin naku da kuma abin da ke faruwa yanzu tsakaninsa da Abba gwamnan Kano ba.
A'a, ni dama ba ruwana da wannan magana. Abinda kawai nake so in tuna masa kuma in tuna waɗanda aka yi wannan al'amari da su shine ya fito ya ce shi duk jam'iyyar da zai je sai an gaya masa me makomar mutanensa bayan tasa buƙatar. To shi da muka zo muka faɗi ga buƙatar mutanenmu, an ma yarjejeniya, an tabbatar a rubuce tsakaninsa da ni da shi da Allah ya sani, a cikin fayil mun rubuta kuma ya tafi da shi. Amma sai aka ce wai mun zo a makare, shi yasa ba a yi komai ba. To a makaren nan ya manta shi ya yo gangami, ya zo gidana ya ba da fom na NNPP na takarar sanata, cewan kai za ka yi mana sanata, Ya ɗauka wannan kaɗai za ta sa mu watsar da wancan yarjejeniya da muka yi. Ni abin da nake dalili na bujuro da wannan, kasan an ce makaho bai san ana ganin sa ba sai an zungure shi, kuma yana da kyau kai wa mutum tuni da nasiha cewa ya tuna cewar ya yi irin wannan abubuwa guda biyu da na yi magana a kai.
To amma kamar a yanzu ɗinnan misali, a yanzu da ake magana, shi yana magana ne akan kiran da ake masa ya shiga APC, kuma ku 'yan siyasa, musamman ku da kuka jima a siyasa, ba za ku shiga wata jam'iyya ba tare da kun san abin da za ku magoya bayan ku za ku samu ba. Mecece kamar matsalar tunaninsa na yaƙin shiga APC har sai an nuna masa kamar ya zama lamba na ɗaya ko na biyu ko wani abu makamancin haka?
To ai wannan ni ina ganin kuskure ne ma a rayuwa, kai kanka ka ce lalle lalle. Ai sanda muka zauna da shi, ba ni na ce da shi cikin yarjejeniyar nan ba sa a bani kujerar sanata, shi da kansa ya ce ga abin da ya kamata a bani, kuma ya zo gida ya kawo fom. So ni na ba shawara, in wannan ce buƙatar sa, ya je ya zauna da ba APC ba, kowace jam'iyya ma yake sha'awar shiga, ya nemi shugabanninsu. Ba abu ne ma na titi ba. Sanda muka wancan da shi, ai ba a titi muka zo muka yi ba ko a rediyo. A ɗaki muka zo na ni da shi a matsayinmu na jagororin tafiyar muka yi wannan, amma aka zo aka yi zaluncin watsi da wannan. Na biyu, ya je ya zauna da shugabannin jam'iyyar da ke so ya koma, ya gabatar da bukatunsa a rubuce, sannan su zauna su yarjejeniya. Alabashi ya dawo ya gaya jama'a su ga abin da aka zartar, ga abin da aka gabatar. A haka muka yi da shi.
To amma kamar kalamanku kan shi gwamna na Kano da yake son ya koma APC suna nuna kamar kuna goyon bayansa, domin kuna cewa kuna tunasar da shi Injiniya Kwankwaso cewa a lokacin da ya bar PDP bai ajiye kujerarsa ba. Wani zai ce to a yanzu idan kuka yi haka kamar ba ku buɗe ƙofa ba, misali a ce wanda kare na kuma ya zo ya butulce maka a siyasa haka ɗin nan, kamar yadda ake ta mai shi gwamnan na yanzu fargabar yin wannan butulci a siyasance.
A'a, ni wato wannan ba hurumi na bane, kuma shi gwamna shi san dalilinsa. Misali, ai ni da jama'a ta mun bar wasu jam'iyyu mun koma wata, kuma ba ma yin wannan sai mun zauna mun kafa kwamiti, mun faɗi ga zaluncin da aka yi mana, ga abin da yake faruwa, su ba mu shawara. Akan zo da a rubuce muke fito da dalilanmu mu gaya wa duniya. Sanda za mu bar NNPP, sai da na kira taron gangami al'ummarmu, muka ce to ga dalilinmu, muka sa kwamiti suka bincika suka duk zaman da muka yi ina da date da time da guri. So ni maganar tafiya Abba ba tawa ba ce, ba NNPP nake ba, ban san dalilinsa ba. Muna masa dai fatan alheri inda duk zai koma, ko ya zauna NPP ko ya tafi APC ko ya ce ya daina siyasa, zancen ya yi masa butulci.
Amma a matsayin ku na manya a Kano, kamar idan da za ku ba shi shawara, za ku ba shi shawara ya ci gaba da ƙoƙarin nasa na tafiya APC kamar da ake abin nan, koko dai da daɗi ba daɗi ya zauna ga mai gidansa Kwankwaso?
A'a, shi fa a rayuwa, Malam Zaharaddin, wato mutum shi yake wa kansa hukunci. Idan kana da dalili gamsasshe kuma ka gamsu kai kanka da kuma waɗanda kake tare da su. Ai kamar yadda na gaya ma, ai mun sami experience ɗin mu bar nan mu koma nan, amma mu sai mun tattauna, mun zauna, mun kalli dalilanmu, kuma mun nemi shawarar abokan tafiya. So idan Abba yana da dalili, ya shawarci makusantansa da yake mu'amala da su, sun gamsu da dalilinsa, ni na ganin wannan ba zai zama cewa ya yi butulci ko ya zalunci ba. Kuma in har sun gamsar da dalilansu, sun gamsu da dalilansu, sai su bayyana wa jagoransu ga dalilanmu ɗaya, biyu, uku, huɗu, mu muna ganin saboda dalili kaza da dalili kaza. In yana da wata shawara ya ba su, in ba su gamsu da shawararsa ba, su ci gaba da aiki da dalilin da suka gamsu da shi. So ni na ganin Abba, ni ba zan yi zargin ya yi laifi ba, don a baya shi kansa jagoransa ai ya samu dalilin da ya sa ya bar jam'iyyar PDP ya shiga APC, ya fita daga APC ya sake komawa PDP.
Yana PDP ya fita ya koma NNPP. Ai a kowace gaba ni ban ga laifinsa ba.
Ya koma APC kenan da ko APC ba ANNPP ba?
Ai ya daga PDP ya tafi APC. Daga APC ya sake dawowa PDP. Daga PDP ya fita ya tafi NNPP. So a kowace gaba na tabbata yana da dalilinsa, kuma wataƙila ba da tabbas ya shawarci makusantansa sun gamsu suka dalilin bari. So idan Abba yana da dalilinsa, ya kuma gamsu tsakaninsa da Allah dalilin nan ya gamsu da shi, ya kuma shawarci makusantansa. Ana ma abubuwa biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi kan ka yanke hukunci. Ka yi addu'a da kuma sallah ta istihara kamar yadda ya koyar, kuma ya ce ka shawarci makusantanka. Duk wanda ya wannan abubuwa biyu, ya roƙi Allah ya masa jagora, ya kuma shawarci makusantansa masu bashi shawara ta haƙiƙa ta gaskiya, to in ya yanke hukunci har ga Allah, Allah zai taimake shi, domin Allah ya shaida cewa ya gamsu da dalilansa, ya kuma shawara kamar yadda koyarwa addini ta bayar. So ni ba zan ce Abba ya yi butulci ko rashin butulci ba.
Tunasarwar da a yanzu kuke wa shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kan shi ma yadda ya bar PDP ya koma APC alhali yana riƙe da kujerar gwamna. Wannan tunasarwar kuma ba ta da alaka da yadda shi kamar siyasar Kwankwaso ɗin ta dame siyasar Mundubawa taku ta jihar Kano? Wannan ba raɗaɗin wannan bane ba, wataƙila wasu za su ce har yanzu dai bai sake ku ba.
A'a, wallahi wannan ba wani raɗaɗi ba ne, illa dai kawai wato yana da kyau a rayuwa ka dinga tunasarwa don saboda kada mutane su yi maka kallon yau ka ce kaza gobe ka canza. Na tabbata mantawa inda ya tuna da wayannan abubuwan kamar yadda na faɗa, kila da bai wannan maganganu ba, don ya tunzura magoya bayansa su kalli cewa Abba ya yi laifi. Ni abin da kawai nake cewa shine ina tunasar da shi da magoya bayansa cewa in laifi Abba ya tafi da kujerar gwamnan su, shi ma ya yi wa PDP laifi ya tafi da kujerar PDP. Idan laifi ne in cewar ya yi mana laifin yaƙi saurarar jama'ar da muka to da ita, to shi yanzu wace hujja yake da shi cewa ba zai koma inda ya koma ba sai ya an saurari abokan tafiyarsa? To duk irin wannan abubuwa ne da Bahaushe yake cewa wanzami baya son jarfa. Shine kawai ni dalili na ne wannan tunasarwa a matsayina na ɗan uwansa musulmi kuma jagora shugaba a siyasa. Tilan ne mu dinga yi wa kanmu wato tunasarwa don saboda mu kaucewa irin waɗannan al'amura.
DW Hausa, Hausa, Hausa.